Eh, shawara ta ga mata 'yan jaridu masu tasowa shine, na farko, mace ta kame kanta. Shine babbar shawarar da zan baiwa mace. Idan kika ballagazar da kanki, to haka za a ɗauke ki ballagaza. Ki kame mutuncinki. Shi aikin jarida ba lalle ne sai kayi kuɗi ba, amma kuma kuɗin zai zo ya same ka in Allah ya amince. To, da farko dai sunana Asma'u Muhammad Zuwa, kuma ni haifaffiyar 'yar Maiduguri ce. Amma kusan zan iya cewa rayuwata a Kano na yi ta. Saboda mahaifina ɗan Borno ne, mahaifiyata 'yar Borno ce. An haife ni a can, amma dai ba mu ɗauki wani shekaru ba muka dawo Kano. Kusan komai da komai na gaskiya ina amfani da Kano ne gaskiya. Kuma ni 'yar ƙaramar hukumar Nasarawa ce. Ina unguwar Hotoron Arewa.
Ta yaya kika tsinci kanki a aikin jarida?
Eh to, gaskiya da farko dai ina da sha'awar aikin jarida, to amma a lokacin ba ni da wata hanya da zan samu a ce na shiga wannan fannin. To daga baya bayan na yi wa kawuna magana, na ce mishi ni ina son aikin jarida, sai ce mun to ya kamata a ce in je in karanci harkar jarida. Kusan shine Ummul aba'isin ɗin ma da ya sanya na je na karanci mass communication a nan Kano State Polytechnic, wato matan fada. Bayan na kammala kuma na zo na zauna ina zaman gida ina jira in gani ya za a yi burina ya cika. Burina ko shine in ganni a gidan rediyo ko kuma gidan TV ina aiki. To da farko dai na fara aiki da wani gidan TV ana ce mishi Liberty TV. Liberty TV suna da branch ɗinsu a Kaduna, amma kuma sun zo sun buɗe office a nan Kano a daidai Marhaba Sinima, which is Tarauni kenan. To mun fara aiki da su dai, daga baya dai aikin dai gashi nan gashi nan har mun ɗan yi wasu program, amma gaskiya hankali na ya fi karkata akan aikin jarida na rediyo, tunda aikin jarida ai fanni fanni ne, akwai rediyo, akwai TV, sannan kuma akwai ita kanta jaridar tsura. To hankali na ya fi karkata ga rediyo a nan Liberty Radio, Liberty TV. Bayan na je sai Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah ana ce mishi Alhaji Abubakar Adamu Rano, which is yanzu currently shine MD na Radio Kano. Shine mutumin farko da ya fara ɗora ni akan kamara a wani program ɗinmu da muke na gwamnatin jihar Kano, tsohuwar gwamnati kenan, ana ce masa Da Me Kama Ake Kota. Shi ya fara kokkoya mu wa'annan abubuwan. Bayan nan kuma daga baya sai koma Guarantee Radio. To bayan ya koma Guarantee Radio dai haka nake ta gwagwarmaya, muna ta ɗanyi dai haka, wata ran in je wurin shi ce Allah miki albarka da sauransu, wata ran ki kwantar da hankalinki zaki zama wata. Na ce mishi to Allah ya tabbatar. Cikin hukuncin Allah kuma sai na koma makaranta. Bayan na koma makaranta, na dawo daga makaranta, sai na ji labarin ai ya ma canza wani gidan rediyon daga Guarantee ya koma Nasara Rediyo. Sai na ce to me zai hana in je in same shi? Idan na same shi in ƙara gaya masa buƙata ta cewa ni fa ina son aikin jarida, kuma aikin jarida da nake so shine rediyo. Bayan na zo na same shi ya ce min to babu damuwa. Na zo na zauna a gidan muna ta gwagwarmaya haka, sai ya ce min to shi ɓangaren da ya fi ƙamari shine ɓangaren siyasa. Kamar yadda kowa ya sani, gidan rediyo misali, harkar jarida, kamar yadda na faɗa, ɓangare ɓangare ne. Ko da a ce a ɓangaren TV kike, to akwai kowanne da irin ɓangarorin shi. Kamar yadda rediyo suke da ɓangarori, akwai sashen labarai, akwai sashen programs, akwai kuma sashen siyasa. To cikin ikon Allah shi ya fi ƙwarewa a sashen siyasa. To daga nan na bi shi, sai ya fara koya min yadda ake program ɗin siyasa. Kaji yadda aka yi na tsinci kaina a harkar jarida.
Wane ƙalubale kika fuskanta a aikin jarida a lokacin da kike matakin koyo?
To gaskiya ƙalubalen da na fuskanta shine ƙalubale guda ɗaya wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, shine kalmar nan da ake cewa ba za ki iya ba. Shine babban ƙalubalen da na fuskanta, domin lokacin da na fara aiki da shi ya ce min Asma'u, na ce mishi na'am, ya ce ba za ki iya ba, ki haƙura ki koma ki dinga yin rahoto. Sai na zauna na yi tunani, na ce to ai babu wanda aka haifa da iyawa. Duk wanda ya zo duniya a tsurarsa ya zo, komai kaga mutum ya samu ko kuma ya iya, a duniya yake koyarsa. Sai na ce to bari in mai da hankali na na ga na koya. Haka na matsa kaina, bana bacci, ina bibiyar gidajen rediyo don ina hana kaina bacci. Zan ji Freedom Radio, zan ji Express, zan ji Arewa, sannan kuma zan ji ita kanta Rahama. Duk waɗannan rediyon ina bibiyar lokutan da suke gabatar da program ɗin siyasa. Nakan ji da yanda suke hawa da yanda suke sauka. To a wannan yanayin kaga na fuskanci ƙalubale sosai, tunda kusan bacci ma gaskiya bana samu isasshe.
Zuwa yanzu Wane ne abin kwaikwayonki a aikin jarida?
Abun kwaikwayo na aikin jarida har gobe shine Abubakar Adamu Rano. Saboda na gaya maka shi ya fara ɗauko ni, ya mai da ni mutum, na zama wace ce Asma'u Muhammad Zuwa kamar yadda na faɗa maka a baya. Shi nake kwaikwayo kuma har gobe, saboda shi ya fara raino na, shi ya fara ɗauko ni, ya nuna min ga yaya zan fara ma buɗe program ɗin siyasa. Kuma har gobe idan kana sauraron program ɗina zaka ji wannan salon na Abubakar Adamu Rano shine har yanzu nake kansa.
Ko kin taɓa yin wani rahoto a aikin jarida ko wani labari da aka yi miki barazana ko kika fuskanci ƙalubale ta sanadin wannan abu?
Eh to, gaskiya akwai labarin da na taɓa yi wanda ba zan manta ba. Gaskiya lokacin da zan je gida ma ina yi ina dudduba hanya, wani labari na matar DSS, in baka manta ba, a lokacin kafin a yi zaɓe ta taɓa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf. To kuma ka san shi labarin siyasa yanda kowa yake ɗaukar shi ba haka yake ba, yanda 'yan ɓangaren labarai za su ɗauke shi labari mu ba haka muke ɗaukar shi ba. Dole akwai buƙata a yi masa kwaskwarima, a ƙawata shi yanda zai ja hankalin masu sauraro su tsaya ma su ce to bari su ji me wannan yarinyar take faɗe. Gaskiya kusan shine labari na na farko wanda na yi shi har na tafi gida ina cikin ɗarɗar, saboda me? Na shiga a daidaita sahu, to shi wanda na shiga a daidaita sahun ya kunna rediyo, yi nake fa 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 fa, sai shi mai adaidaita sahun ya ce to ai ita wannan mata ba ita ta laifi ba, ita wannan yarinyar da take magana ita ce a bar kamawa. To tun da na sauka daga adaidaita sahun, ni dai duk adaidaita sahun da zan hau sai na duba in ga inda mata a ciki in shiga, in babu mace kuma gaskiya ni haƙura har na je gida. Kai da na je gidanmu ma na ce wa babanmu, na ce abbanmu, ya ce na'am, na ce kulle ƙofa, ko an kwankwasa an ce ina wance ka ce ba na nan. Shine gaskiya aikin da ya taɓa tsorata na harkar jarida.
Zuwa yanzu wane lokaci kika fara alfahari da kasancewar ki 'yar jarida?
Eh to, gaskiya lokacin da na fara gabatar da program ɗina na siyasa kuma har mutane suka karɓe shi, don ban na manta akwai wani ana ce mishi Alhaji Auwalu Sule Tudun Wada, tsohon kantoma ne, shine mutum na farko wanda na gabatar da program ɗina ya zo yana bibiyar ma wace ce ita wannan Asma'un, dan ma har ya wuce ni gaskiya. Bayan da ya wuce ni ina zaune ina rubutu, sai ya shiga wurin ogana ya ce mishi wace ce wannan yarinyar da ka bata take presenting ɗin program? Sai ce mishi ai yanzun nan ka wuce ka bata. Sai ce a'a, waccan ita ce? Sai ya ce ai ita ce. Ce to ai na ɗauka zan ga wata gangamemiyar mace, sai kuma na ganta yar misitsiya. Sai ya dawo baya ce ke ce Asma'u Muhammad Zuwa? Na ce mishi eh. Ya ce to ba ƙaramin ƙoƙari kike ba, ki riƙe wannan abubuwan da kike yi min dai nasiha. Sannan kuma ya ɗauko kyauta ya bani. Shine lokacin da na fara alfahari da kasancewa ta 'yar jarida.
Kasancewar sashin da kika fi ƙwarewa a kai, wato sashin ɓangaren siyasa, akwai tarin ƙalubale duba da waje ne da ke ma'amala da maza. Ko kin fuskanci wani ƙalubale wajen iya kasancewar ki mace da ke zaune a irin wannan sashi?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale wanda shi ne ina jin ƙalubalen da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ba ni na yi program ba, saboda kowace rana akwai wanda yake gabatar da program. Zaka ga wani zaka gabatar da shi a sati sau biyu, wani sau uku, wani ka gabatar Litinin sai ka ɗan huta, wani ka gabatar da shi Talata. To bana manta lokacin ma ina bautar ƙasa, akwai wani, ba zan kama sunan shi ba. Ina zaune kawai sai na ga ya shigo, yana shigowa sai ya hau zagi na. Ai baki da mutunci, ai kaza kaza, ta inda yake shiga ba dai ba ta nan yake fita ba. Sai na tambaya na ce me ya faru? Sai ce ai na ba da dama an ci masa mutunci. Which is shi sai da na bashi dama ya shekara guda yana jan wani ɗan siyasa a ƙasa, ba mu taɓa ce masa ƙala ba. To amma shi saboda an taɓa shi rana ɗaya, kuma taɓawan ma gaskiya bana nan aka taɓa shi, saboda Alhamis bana nan, ina wurin ina Kazaure, a can nake bautar ƙasa. To Juma'a na dawo, bayan na dawo Juma'a kuma sai na tsaya ofis, kuma sai ne katari da wannan abu. Zagi dai babu irin wanda bai mun ba. A ƙarshe na ji ba zan iya ɗaukar zagin ba ma. Sannan shi to ya kamata a shiga tsakanina da shi, which is abin har ta kai mu ga hukuma. Daga nan kuma ya tsaya ya fuskanta, ya tsaya ya nutsu, ai ko ba komai ni uwa ce, tunda ni ma wata ran zan yi aure kuma zan hayayyafa. Sannan kuma uwa uba ba daƙiƙanci ya kani kan kujerar ba, ilimi na ne yasa aka kawo ni. Dan yau da a ce Asma'u daƙiƙiya ce, ban hau bigiran cewar in je in karanci abu kaza ba, to bana tunanin akwai wanda zai ɗauko ni akan titi ya ce min Asma'u zo ki kaza. To shine gaskiya babban ƙalubalen da na fuskanta.
Menene shawaran ki ga mata matasa 'yan jaridu masu tasowa?
Eh, shawara ta ga mata 'yan jaridu masu tasowa shine, na farko, mace ta kame kanta. Shine babbar shawarar da zan baiwa mace. Idan kika ballagazar da kanki, to haka za a ɗauke ki ballagaza. Ki kame mutuncinki. Shi aikin jarida ba lalle ne sai kayi kuɗi ba, amma kuma kuɗin zai zo ya same ka in Allah ya amince. Saboda za ka ga aikin jarida, kamar yadda na faɗa, suna ne da kuma ɗaukaka da kuma alfarma. Amma magana kuɗi ba ka samunta, sai dai idan lokacin da Allah ya yanke za ka samu kuɗi ta dalilin wani ko kuma wata. Ka gane, shi lokaci ne wannan. Amma idan kika kame kanki, na farko ki ɗauke kwaɗayi akan ke lalle lalle kin yi kaza sai kin samu kuɗi kaza, to in kika ce zaki ɗora wa kanki wannan abin, to bana tunanin zaki nisa. Na biyu, ki kare mutuncin kanki. Babu ruwanki da shiga sabgar da ba taki ba, magana ta shiga banza. Duk in kika ƙaurace wannan, to ina mai tabbatar miki da cewa zaki mutunci a idanun wanda baki taɓa tunani ba, saboda baki nemi abin hannunsa ba, ballantana ya gaya miki wata maganar banza. Ki rayu da abin da yake hannunki, abin da iyayenki suka baki. Ni shine shawarar da zan baiwa 'yan uwana mata 'yan jarida.
Menene shawarar ki ko saƙonki zuwa ga masu sauraro?
To, ma sauraro dai saƙon shine su dinga mana uzuri a kowane lokaci, saboda harshe da haƙori wataran ma ana samun saɓani. Akwai abin da baka yi tunanin zai fita ba ma sai ka ga ya fita. Wani bin misali wajen editing, wani bin wajen wasu kalmar da zaka fita. To ina roƙon masu sauraro su dinga yi mana afuwa, sannan kuma ƙofa a buɗe take. Idan muka yi ba daidai ba, a zo a same mu a inda muke aiki, ka nemi wani, ka ce kana neman wani, ka kirawo shi, ka ce masa abin da ya ba daidai ba ne bai gyara. Duk wannan ƙofar mu a buɗe take wurin ɗaukar shawara.
Gabatar da salon da masu sauraro suka fi sanin ki da shi, wanda da an ji shi an san ke ce.
To shine kamar yadda na faɗa, program ɗina na siyasa wanda nake cewa "To tare da sallama."
Exactly yanda kike gabatarwa.
To gaskiya dai akwai, to ai guda biyu ne, akwai farko, akwai teaser, akwai abin da muke ce masa teaser.
Eh, to sai ki gabatar da shi.
To ai dama babbar ribar da aka hakikance aka ribata da ƙinƙisar ƙasa dimokuraɗiyyar Najeriya, birni da karkara, bai wuci 'yancin nan na furta albarkacin bakan nan ba da ɗan abin da ba a ji a rasa ba. Walau an ji an karɓa a koko an ji an ƙiwayo, ku zo mu kalli batutuwan tare.
Sai dai idan za ki fara yi.
Shi kuma ɗayan haka nake sha. To tare da sallama, Asma'u Muhammad wace ke muku lale marhaban ga mabuta sauraron wannan shiri na Ga da Ga.